Shi dai Alhaji Ibrahim Ali Namadi da yanzu yake zama tsohon kwamishinan kula da harkokin sufuri ya bayyana cewa abin da ya bai yi laifi ba. Ya dai yi murabus ne don kare amana da darajar gwamnatin da yake yi wa aiki. Wasu daga cikin al'umma da ƙungiyoyin fararen hula sun yaba da murabus ɗin, suna cewa hakan sadaukarwa ce kuma abin da ya yi ya dace don kare mutuncin gwamnati. Ga ma abin da suke cewa.
Na ji daɗin ajiye wannan aikin nasa da ya yi saboda bisa belin dillalin wannan miyagun ƙwayoyin. Wannan ajiye aikin da ya yi shine maslaha a gare shi da kare mutunci a gare shi.
Ya san ƙarshen abin da zai je ya dawo dama shine a ce an sallame shi. Ta yi cewa ya yi haka ne gudun ya zama cewa da kanshi ya aji, ba korar shi akai ba. Saboda an kori mutum daga kan aikinsa tarihi ne mara kyau, amma aka ce ajewa yayi ya ɗan fi dama dama.
Sai dai a nasu ɓangaren wasu sun nuna damuwa da tunanin cewa tun farko ya kamata ya ajiye muƙaminsa ba yanzu ba da gwamnati ta karɓi rahoton bincikensa. Ga abin da masu irin wannan ra'ayi ke cewa.
Matsayin shi na mai faɗa a ji, ya kamata a ce ko da yana da wani abu da zai yi akan dila da aka kama, bai kamata ya nuna kanshi ƙarara. To za a iya zargin sa, zargin da ake mishi yanzu iya zama gaskiya na cewar maybe ma aiki yake masa.
Gaskiya ni dai ban ji daɗin dai sauka da yayi daga wannan muƙamin nashi ba, tunda dai ba a gama bincike akan abubuwa ba. Da dai ya tsaya dai an gama bincike gabaki ɗaya, in ma so yake ya saukan sai ya sauka daga muƙamin nashi.
Gwamna Yusuf ya amince da murabus ɗin tare da jaddada ƙudurinsa na yaƙi da safarar ƙwayoyi, yana jan hankalin sauran masu muƙami da su nemi izini kafin su shiga irin wannan lamura. Sai dai al'ummar jihar Kano suna buƙatar a ƙara sa ido kan ayyukan masu muƙami da kuma ƙara gaskiya a tsarin bayar da beli, musamman ga waɗanda ake zargi da laifuka masu nauyi. Sadiya Yahaya Isa daga FBM Hausa International.